A cikin wannan sabuwar shekara tare da wannan 'yan uwa masu albarka. Lalle wannan huɗuba tana tunatar da mu cewa iya daga cikin mafi girman da'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mafi girman abin da bawa zai aikata ya kusanci Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya zama lalle abu ne da ya kamata bawa ya ringa kwaɗayi a kansa don wato alaƙarsa da Ubangijinsa Subhanahu wa Ta'ala, shine ibada ta addu'a. Lalle da yawa muna da sakaci da addu'a. Wannan yana nuna nesantarmu da Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tirmidhi, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ambace shi a cikin al-Adabul Mufrad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man lam yas'alillaha yaghdab alayhi." Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fushi yake da shi. Anan za a gane bambancin Allah da kuma bawa. Shi bawa, a lokacin da kake roƙonsa, a lokacin ne yake yin fushi da kai. Amma shi kuma Allah, a lokacin da baka roƙonsa, a lokacin ne Allah yake fushi da kai. Shi yasa wani ya ce: "La tas'alanna bunayya adama hajatan, was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu." Yake cewa kada ka ringa roƙon ɗan adam buƙatarka, ka ringa roƙon wanda ƙofarsa ba a rufe ta ko da yaushe, ko da yaushe. Lalle wannan ƙofa a buɗe take. Shi sa daga cikin magabata yake cewa duk wanda ya dage da ƙwanƙwasa ƙofa, to wata rana za a amsa masa wannan ƙwanƙwasa da yake daga wannan ƙofar. Wannan mai hikima yake cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana fushi idan ka bar roƙonsa, amma shi kuma ɗan adam, a lokacin da zaka dage da roƙonsa, a lokacin shine ɗan adam yake fushi. Ya ƴan uwa, lallai ya kamata ga duk wani bawan Allah musulmi, duk wani bawan Allah mumini, ya zama babban abin hirarsa, babban abin dagewarsa shine roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ya zama mai mafaka, domin duk lokacin da ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, to kana roƙon wanda mulkin komai da komai yake hannunsa Subhanahu wa Ta'ala. Kana roƙon wanda taskar duk wani arziki tana hannunsa Subhanahu wa Ta'ala. Shi sa ma ya ce: "Fabtagu inda Allahir rizq." Ku nemi arziki a gurin Allah. In kun nema, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baku. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana wato amsa wa mabukaci idan wannan mabukaci ya roƙe shi, yana taimakawa wanda yake cikin buƙata da damuwa. Sannan Allah yana yayewa duk wani mummunan abu da ya shafi al'umma, ya shafe ka, ya shafi iyalinka, ya shafi al'umma, akan yi maganinsa da addu'a. Lalle ya zama wannan musa wannan addu'a a gaba, musamman a cikin irin wannan halin da muke ciki, hali na rashin tsaro, hali na tsanani, hali na lalacewar tarbiyya, hali na dukkan wata musiba da bala'i da muke gani a halin yanzu. Lalle mu koma zuwa ga Allah ta hanyar roƙonsa Subhanahu wa Ta'ala don ya yaye mana halin da muke ciki. Ya ƴan uwa, mumini ba shi da wani makami, ba shi da wani abu da zai riko da shi sama da addu'a, domin wannan addu'a da ita ce Allah yake yaye damuwa, da ita ce Allah yake yaye baƙin ciki, da ita ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kankare wa bawa munanan ayyuka. Da dai wannan addu'a Allah yake daga darajar bawa. Shi sa Allah da kansa yake cewa waye yake amsa wa mabukaci idan ya ambace shi? Amman yujibul mutarra idza da'a. Wa yake amsa mabukaci idan ya kira shi? Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk wata buƙata da kake da ita, kira Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar da shari'a ta nuna, ta hanyar ladabi, ta hanyar duk abin da ya dace. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ansa ma. Wa yakshifu su'a. Waye kuma yake yaye damuwa da bala'i da musiba? Ba wanda zai iya yaye wata damuwa da wani bala'i da wani musiba in ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Halin da muke ciki na zaluncin shugabanni, halin da muke ciki na insecurity, halin da muke ciki na duk wani abu da muke gani mummuna, ba wanda zai iya yaye mana sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da a ce yadda muke kiran shugabanni akan harkar insecurity, haka muke tashi cikin dare muke kiran Allah Tabaraka wa Ta'ala, da yanzu abin ba haka yake ba. Amma kowa sai ya je ya bacci, kowa sai ya je ya kwanciyarsa. Abin da muke gani shine zai ba mafaka shine mu zagi gwamnati. Tabbas gwamnatocin mu azzalumai ne, wannan kaulan wahidan ne, ba wani wanda yake musu akan wannan. Mutane ne azzalumai, barayi, macuta, wanda ba abin da suka sa a kansu sai dai ɗiban kuɗin al'umma, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Shi kansa wannan insecurity, da a ce yana taɓa su, to ƙila da sun yi wani abu. Amma kasancewa talakawa Bayin Allah yake tabawa, kaga sun yi shakulatin ɓangaro da shi, sun ƙyale talaka a cikin musiba. Kuna kallo ana fyaɗe da 'ya'yanku, kuna kallo ana fyaɗe da matanku, kuna kallo ana kashe shugabanninku, kuna kallo ana kaza, amma duk sun kasa. To me ya kamata mu yi? Shine mu koma gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yake yaye, Allah ne yake yaye dukkan wata damuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake yaye dukkan wani mummunan abu, dukkan wata damuwa. Sannan Allah ne zai sanya ku zama mamaya a bayan ƙasa, ma'ana a samar da mutanen kirki wanda za su yi adalci. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zaka. Waɗannan su ne Allah zai sa su zama mamaya a bayan ƙasa. To Allah ne yake yin wannan aiki. Har ma Allah ya tambaye kai ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani abun bauta tare da Allah? Sai Allah ya ce kalilan ma tadhakkarun, ɗan kaɗan ne suke wa'azuwa su gane babu wani abun bauta tare da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ƴan uwa, lalle mu sani addu'a shine bawa yana nuna buƙatuwarsa zuwa ga Allah da ƙasƙantarsa zuwa ga Allah. Allah shi kuma yana son bawansa ya ga ya bayyanar da talaucinsa, ya bayyanar da buƙatarsa zuwa gare shi, domin shi Allah mawadaci ne. Duk abin da kake nema a gurin Allah, Allah zai yi ma. Shi sa Allah ya kira mu a cikin littafinsa ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, dukkan ku gaba ɗaya mabukata ne zuwa ga Allah. Amma wallahu huwal ganiyul hamid, shi Allah cikakken mawadaci ne da wata buƙata ba ta riskarsa, alhamid kuma abun godiya ne subhanahu wa ta'ala. Da haka shi Allah bai da buƙatar komai, amma ba wani bawa da bai da buƙata a gurin Allah, kuma Allah yana da abin da zai bawa bawa. Me yasa Allah da kansa ya faɗa cikin hadisul qudus, da mutanen farko da na ƙarshe, tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, kalli yawansu, da aljanu na farko da na ƙarshe za su taru a waje guda ɗaya, kowa ya ƙure buƙatarsa. Wani ya zo ya ce iya buƙatar gidaje guda kaza, mata kaza, kuɗi kaza, dala kaza, kowa ya ƙure buƙatarsa, sannan Allah ya bawa kowa buƙatarsa. To wannan ba wani abu da zai ragu a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai kamar ka je ka samu ƙaton kogi, ka je ka sa allura ka zare, in kogin nan ya ragu to abin da ke gurin Allah zai ragu. Ka kalli iya masallacin nan kawai, a ce ka kure, kowa ya kure bukatarsa a bashi, amma wanda ya bayar, idan ka ɗauki allura ka sa a cikin tafki ka zare, in dai tafkin zai ragu to wannan zai ragu. To wannan balle mutanen duniya gaba ɗaya, balle na farko na ƙarshe da aljanun farko da zuwa na ƙarshe. To lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son bawa ya nuna buƙatuwarsa zuwa gare shi, ya nuna ba mai iya biya mai buƙata sai shi. Shi sa ya kira mu ya ce dukkan mu mabukata ne, amma wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ƴan uwa, wata magana kyakkyawa daga Umar dan Khattab. Umar dan Khattab yake cewa ni fa ba wai abin da ke damuna shine amsa addu'ar da za a mun ba, a'a, abin da ke damuna shine addu'ar. Yace idan Allah ya hore min damar yin addu'a, ya ce to na tabbatar ita addu'a wato tana tare da amsawa, dan Allah baya karya alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Shi sa daga cikin malamai suke cewa ka kalli duk inda Allah ya ce yas'alunaka anil kaza, sai Allah ya kawo kalmar qul sannan sai ya bayar da amsa. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka madha uhilla lakum qul uhilla lakum at-tayyibat. Yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Yas'alunaka anil ahilla, to haga qul hiya mawaqitun lin-nasi wal Hajj. Amma gurin roƙon Allah dan annabi Allah dab yake da kai kuma ya amsa addu'a ka, da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, bai ce qul fa inni ba, sai ce fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Saboda Allah yana nan dab da kai da iliminsa da jinsa da kuma ganinsa, dan kana roƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai amsa ma. Ya ƴan uwa, Al-Hasan al-Basri yake cewa ku dage da addu'a, in kun dage da addu'a, dan duk wanda ya nace da ƙwanƙwasa ƙofa to da sannu za a amsa masa a cikin wannan amsar. Ya ƴan uwa, mu sani cewa ita addu'a ba haka kawai za ka yi ce da ga dama ba. Addu'a tana da ladubba da ya kamata a ce duk wanda zai roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riko da wannan ladubba.
Na farko dai shine kai ma ka amsa kiran Allah ta hanyar kaɗaita shi subhanahu wa ta'ala, ta hanyar aikata abin da ya umarni da shi, ta hanyar nisantar dukkan abin da Allah maɗaukin sarki yana shi sa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Amma sai ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Mana ku amsa kiran Allah ta hanyar yin imani da aiki da umarninsa da hannuwa da hane-hanen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan iya daga cikin ladabi na farko da ke sa Allah ya amsa addu'ar bayi, ya amsa addu'ar bayi. Abu na biyu, wannan addu'ar a yi ta a nufaci Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, kuma a roƙe shi kadai subhanahu wa ta'ala, saboda wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sannan bawa ya zama yana da yaƙini wajen Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a tasa. Kar ka je kana roƙon Allah kuma kana kokonto. A'a, sai dai ka roƙi Allah da yaƙini, domin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah mai kunya ne, mai karamci, yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi kuma ya dawo mai da wannan hannun empty. Allah baya wannan. Illa iyaka, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Allah na iya amsa mata hanya guda uku: ko ya baka ainihin abin da ka roƙa, ko kuma Allah ya tunkuɗe ma wani bala'i a maimakon wannan abin da ka roƙa, ko kuma Allah ya tattalan ma wannan abin ya baka shi a gidan aljanna. Amma dai Allah baya dawo da hannun bawa empty, ya zamto cewa bawa bai samu abin da ya roƙa a gurin Allah ba. Ya ƴan uwa, sannan Allah na amsa bawa matuƙar bawa bai gaggauta amsa masa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa lallai wato bawa ba zai gushe ba ana amsa masa addu'o'insa matuƙar bai roƙi abin da yake laifi ba ne ko yanke zumunci ne, kuma matuƙar wannan bawan bai yi gaggawa wajen cewa amsa masa ba. Bawa sabai suka tambaye shi, yaya bawa zai gaggawa? Bawa ya ringa cewa ai na yi addu'ar, na yi addu'ar, na yi addu'a, an kiya karɓa. A'a, Allah yana karɓar addu'ar bayi. Allah subhanahu wataala karimi ne, yana karɓar addu'a ta bayi, ba zai ƙyale ka haka ba. Sannan iya daga cikin ladubba na addu'a shine ka kira Allah da sunayensa mafiya kyawu. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ka kira Allah da sunan, musamman inda sunan da za ka kira zai dace da addu'ar da kake buƙata, ya zanto cewa ka kira Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gwarzanta Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da bawa zai riko da shi na ladubban addu'a shine ziga Allah Tabaraka wa ta'ala da mai kirare da kambama shi da abin da yake nasa ne shi kadai subhanahu wa ta'ala. Lalle ka ziga Allah, ka kambama Allah, ka roƙi Allah, ka kaskanta a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da ladabi ne na addu'a shine ka ɗaga hannu a inda ake ɗaga hannu, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa lalle Ubangijinku tabaraka wa ta'ala mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannunsa sama ya roƙe shi kuma ya dawo mai da wannan hannun nasa empty. Allah baya wannan. Ya uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana wajen karɓar addu'anmu shine mu ci, mu sha, mu yi tufafi daga halali. Mu ci, mu sha, mu yi tufafi daga halali. Saboda hadisin Abu Huraira, hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku mutane, Allah tabaraka wa ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni muminai da kwatankwacin abin da ya umarci mursalai da shi. Domin Allah ya faɗa cikin Suratul Muminun ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Ya ku manzanni, ku ci daga tsarkaka daɗaɗen abubuwa na halali, sannan ku yi aiki na gari. Lalle ni inni bima ta'maluna alim, lalle ni masani ne game da abin da kuke aikatawa. Kuma haka Allah ya umarci muminai, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka daɗaɗa abin da muka azabta ku da shi na halali. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wani mutumi, mutum yana yin doguwar tafiya, wanda kaga iya daga cikin Addu'ar da Allah yake karɓa shine addu'ar matafi. Wannan mutumin bayan tafiya da yake ya zama kansa ya ci kurkuɗe, ya yi ƙura, ma'ana yana halin ƙasƙanta, wanda wannan hali ne da Allah maɗaukin sarki yake kula bawa a kansa. Sannan bayan wannan ya ɗaga hannunsa, ya muddu ya daihi ila sama, ya ɗaga hannunsa zuwa sama, sannan kuma yana kiran Allah da sunansa, yana ya Rab, ya Rab. Amma wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil haram. Duk lokacin da muka yi aikin alkhairi, lokacin da ya karɓa addu'a. A lokuta da dama za ga cikin dare lokacin da ake karɓar addu'a. Sai Allah ya ɗanɗana musu tufafi na yunwa, tufafi na rashin tsaro. Ka ce da 'yan Najeriya ake, Najeriya ma ka ce ta arewa da ita ake. Amma me yasa wannan ya same su? Shine bima kanu yasnaun, ai bi sababi ma kanu yasnaun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ya ƴan uwa, inda za mu kalli wannan ayar kadai, mu reflecting da abin da yake faruwa a ƙasashen a wannan arewa. Da haka mutum zai iya kashe last ɗin shi dan ɗan wanda za ga cewa yana wadaƙa a cikinta, da yawansu za ka same su. Wanda yake ɗaukar albashin 500 zuwa miliyan 1, Ba ƙaramin aiki yake zai samu wannan 500 zuwa miliyan 1. Yanzu baka isa kai buƙatar 20,000 20 kullum a gidanka, amma kalli kanka, shin buƙatar 20,000 kake a gidanka? Wani yana yin ta 30, wani ta 40, wani ta 50. Duk wanda yake yana yin buƙatar ta zama 10,000, 15, 20, wannan talaka ne a cikin mabukata. Amma kowa ya damu ɗansa sai ya yi boko. Mun ƙyale Alƙur'ani, mun ƙyale ilimin addini. To kuma a cikin wannan abin a nan muke samun fitina, a nan muke samun fitina. Kuma abin da zai baka mamaki, da yawa ka tambayi lecturori sun sani, mutanen da suke yin first class a jami'a ba 'yan private school ba ne. Wannan je makaranta a ciki ake samu su, ake samun yan first class a cikin su, su ne a cikin su aka fi samun masu second class da yawa a cikin su. Amma kowa ya dage ɗan sai ya yi boko. Tare in ka je lahira ba za a ce mala'iku ba ce kai yi bayani akan economics ka shiga aljanna, yi bayani akan geography ka shiga aljanna, yi bayani akan law, yi bayani akan medicine, yi bayani akan kaza. A'a, abin da za a tambaye ka Allah da manzan Allah sallama da Alƙur'ani. Amma mun ƙyale Alƙur'ani da yawan mutane. Amma ka ji lahira za a ce man rabbuk, shi ne tambayar da za a tambaye ka. A tambaye ka me addinin ka, wa ma dinu, sannan a ce maza ta kulu fi hadha rajul, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne abin da za a tambaye ka. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah ne abin da ya kamata. Karatun boko abu ne mai kyau, amma kan mu yadda karatun boko kuma ya taɓa mana addini, kar mu yadda. Wannan yana daga cikin abin da ya ja mana matsala. 'Yan boko suke jagorancin al'umma. Wannan ɗan bokon ya fara daga ɗan sakandare har zuwa professor, su ne suke jagoranci a wannan Najeriya. Da kowa abin da yake so shine Allah ya kuɗi kawai, shine rayuwa kuɗi. Shi sa a kashe mutane inda za ka samu kuɗi, alhamdulillah. A zubar da jinin al'umma ba ruwanka, a yi fyaɗe ba ruwanka, duk abin da za a yi ba ruwanka. Bai dace a ce an samu ɗan arewa ƙwaya ɗaya yana ya yi shiru akan wannan matsalar da muke ciki ta insecurity. Bai kamata. Ko ɗan siyasa ne, ko malami ne shi, ko talaka ne shi, ko ma waye shi, ya kamata. Ba wani ƙiyayya ba ne da shugabanci, ba ƙiyayya bace da wata jam'iyya, ba ƙiyayya bace da wani gwamnati. A'a, abin da muke buƙata, constitution ya ce duk wani shugaba sai ya kare life da property na al'umma. Me yasa mu ɗan arewa ƙyale rayuwarmu da kadarorinmu suka tashi a banza? In ka kula fa, an tsiyata mu, an talauta mu, an tsiyata mu, an talauta mu. Yanzu wannan insecurity da yake ya hana noma, kuma noma yana daga cikin abin da muke buƙata. Wannan insecurity ya hana fatauci, kuma wannan iya daga cikin abin da muke takama da shi. Iya daga cikin ba noma, ba kiwo, ba kasuwanci. To ina arewa? Ba arewa. To lalle ya kamata mu dage da addu'a, mu yi abin da ya kamata kuma mu dage da addu'a, mu koma zuwa gurin Allah. Wallahi in mun koma zuwa gurin Allah, ba abin da Allah ba zai mana. Allah mawadaci ne. In a cikin gida ake mana wannan abun, Allah ya san masu ya fi ƙarfin su. In ma daga waje ake mana, Allah ya san masu ya fi ƙarfin su. To amma mu mun kasa mu je mu daidaita da Ubangiji. Kowa ya laifin da ya ga dama, kowa ya ɓarnar da ya ga dama, kowa ya abin da yake so. Saboda kuɗi, za ga mutum yana fitowa yana faɗar maganganun da ya ga dama don kawai a bashi. Can kuma ana kashe mutane. Wani ma da na gani ya je wani cikin wani jeji, wai ya ce wai gashi a cikin Zamfara, ɗan security da ake faɗa a Zamfara duk ƙarya ne. Saboda kuɗi, wai duk ƙarya ne. Saboda kuɗi ka je kai shaidar zur. Akwai ranar da Allah maɗaukin sarki zai tsitsiye ka.
Duk wani mutum da yake azzalimi, macuci, kada goyi bayan sa. Wala takul lil kha'inina khasima. Amma wani bai da buri sai dai kare azzalimai, bai da buri sai dai tare azzalimai. Amma mu sani cewa ita wannan rayuwar da kake gani, wallahi ba ka tabbas. Akwai wanda mun je mun yi 1447 da su, amma wannan 1448 babu su a ciki. Akwai wanda mun yi 2025 da su, amma 2026 babu su. Wani tabbas kake da shi cewa za ka yi 2027? Wani tabbas kake da shi za ka cewa za ka je 1449? Da kira na ga al'umma shine mu koma zuwa ga Allah. An mun koma zuwa ga Allah, mun gyara ayyukanmu, mun gyara ɗabi'unmu, mun roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai yaye mana wannan halin da muke ciki. Dan shi ya faɗa ya ce: amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah, qalilan ma tadhakkarun. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا ولاة امورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya kamala. Ya Ubangiji, halin da arewacin Najeriya suke ciki, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana insecurity. Allah ka yaye mana talauci. Allah ka yaye mana musiba. Allah ka azurta mu da ruwan sama. Allah ka sanya ruwan sama mai albarka. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a cikin abin da ake mana, Allah ka fi mu sanin, ka san shi, Allah ka fi mu sanin sa. Ya Allah, kai mana maganin sa. Allah, kai mana maganin sa ta hanyar da kaga dama. Allah, kai mana maganin sa ta hanyar da kaga dama. Allah, kai mana maganin sa ta hanyar da kaga dama. Wanda zai shigo, Allah ka shirya mana shi. Allah ka shirya da al'umma mu, ka shirya da matasan mu, ka shirya da dattijan mu, ka dora mu akan tabarki madaidaici. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala